Da ilimi na tsoron Allah, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Malam, na yi rantsuwa akan ƙarya, don Allah malam, menene makomar rantsuwa ta? Yaya kai rantsuwa baka faɗa ba, amma dai wanda ya rantsuwa kan ƙarya sai ya tuba ya istighfari. Ita ba a mata kafara. Yamina na tukaffara ne, yamina ne la tukaffara, haka mai risala ya ce. Rantsuwa iri huɗu ce, biyu ana mata kafara, biyu ba a mata kafara. To ya bayani yake? Biyun da ake musu kafara, ka ce zan yi kaza, to in baka yi ba sai kai kafa. Wallahi sai na je, sai baka je ba sai kai kafara. Wallahi ba zan je ba, sai kuma ka je, sai kai kafara. Wannan su ne yamina ni tukaffara ne. Yamina ni la tukaffara ni rantsuwa ce guda biyu. Yaminul lahu, bakinka ya saba da kalman wallahi, hatta zai ma jiki, wallahi na zo, wallahi na tafi, wallahi na shiga, wallahi an kawo ta, wallahi an ɗauke, wallahi abokina ne, wallahi abokina, wallahi matata ce, wallahi, wallahi, wallahi a bakinka ba ta rantsuwa ba ce, ta sabo ce. To wannan la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Sannan kuma akwai al-yaminul ghamus, rantsuwan ƙarya. Ka ce wallahi ba zan yi ba, a wallahi ya yayi kuma bai ba, wallahi haka aka yi ba yi ba, wallahi ba yi ba kuma an yi da gangan. Musamman kuma ta shafi shaida akan kuɗin wani, to ta fi hatsari. A kai ka kotu a ce ka dafa Alƙur'ani, wani baya bin sa kuɗi, ka ce wallahi baya bin sa, kuma ka san yana bin sa, ko wallahi baya bin sa alhalin yana bin sa, ko wallahi yana bin sa alhalin baya bin sa, ko wallahi baya bin sa alhalin yana bin sa. Aka kuma yi amfani da shaida ka, aka ce to tunda ka rantse baya bin sa shikenan. To wannan ita ce wacce take dulmiya mai ita a cikin wuta.